Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama matasa biyar bisa zargin yin aure ba tare da amincewar iyaye ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama wasu matasa biyar bisa zargin shirya aure ba bisa ka'ida ba, ba tare da samun amincewar iyaye ba. Rahotanni sun bayyana cewa an kulla auren da sadaki da ya yi kasa da kima, abinda ya sabawa tsarin musulunci da doka. Punch ta wallafa cewa mataimakin shugaban hukumar Dr. Mujahideen Aminuddin ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin a Kano. Dr. Mujahideen Aminuddin ya ce waɗanda suka kama sun haɗa da amarya da ango da wasu mutane uku da suka shiga cikin shirin a matsayin shaidu da wakilai. Aminuddin ya kara da cewa hukumar ta fara bincike don gano cikakken abin da ya faru da kuma dalilin da suka sa matasan suka yi aure ba tare da bin ka'ida da doka ta tanada ba. Dr. Aminuddin ya bayyana cewa wannan auren ya saba tsarin musulunci wadda ke buƙatar samun izinin iyayen amarya kafin kulla auren. Ya kuma shawarce iyaye da su kula da harkokin 'ya'yansu, musamman al'umma da suka shafi aure, domin gujewa irin waɗannan matsaloli da ke iya jawo rikici da keta hakkokin addini. Rahoto ya ce sadakin da aka yi amfani da shi a wannan aure ya kasance 10,000, wadda bai kai mataki da musulunci ke ɗauka a matsayin sadaki ba. Vanguard ta wallafa cewa hukumar Hisba ta bayyana cewa hakan ya nuna rashin bin tsari da rashin girmama dokan addinin musulunci. A mazhabar Malikiya da ake amfani da shi a Najeriya, an yanke mafi ƙarancin sadaki. A tattauna da Legit Hausa, Sheikh Usman Muhammad Al-Juzuri ya bayyana cewa auren mace ba tare da izinin waliyinta ba ba shi da inganci bisa tsarin musulunci. Malamin ya ce malaman mazhabar Malikiya sun yi ittifakin cewa dole ne mace ta samu amincewar waliyi kafin a yi mata aure, bisa ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce babu aure sai da waliyi.
Me ya kai ki misali kika je kika bada kanki a sadaki ₦10,000?
Gaskiya ni ba sadaki 10,000 wai na bada kaina ba, kuma tsautsayi ne da ya riga da ya riga fata.
Eh, ki riƙa.
Tsautsayi ne kuma ya riga da ya riga fata.
To me wani irin tsautsayi?
Sabida lokacin da na je gurin mai guga, na je sai Aminu sai tarar da ni a gurin mai gugan. Da ya tarar da ni a gurin mai guga kuma, daman gaskiya muna irin wasan da shi, ce budurwa ta, in ce na'am, saurayi na.
Shi wannan din?
Eh, muna kala wasan da shi, amma ba soyayya a tsakaninmu. To ana nan ana nan, ranar na je wajen mai caji, sai na tsallako gurin masu guga, sai ce, "Sadiya, ki iya wuri na?" Sai na ce mai, "Me zai hana?" Da na ce mai, "Me zai hana?" Sai a gurin na ce, ya ce ga waliyin sani ma, sai na ce mai ga waliyina.
Babu? Ita tana son ka?
A'a.
Kai kana son ta?
A'a.
To ko me ya haɗa aka zo aka ce za a yi aure?
Kawai mutunci ne muke yin unguwa. To in na ganta zan ce mata budurwa ta, ita za ta sai saurayinta. To shine na fito daga gurin shayi na da yake lokacin irin 11 ta yi, duka ma ba kowa.
Ok, sana'a shayi kake?
Eh. To shine na shigo na zo na tadda su a gurin gugar.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.